Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Syria. Ba ma goyon bayan zanga-zanga saboda mun ga abin da ya faru a Sudan. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Libya. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, mun ga abin da ya faru a Iraki. Duk inda zanga-zanga take, in ka fara ta, to ƙwace ta ake yi. Wanda ya fara ta daban, wanda ya zo tsakiya daban, wanda zai ƙarasa ta daban. Yanzu akwai mutane da suke so a raba ƙasar nan, sun tanadi makamai, sun tanadi kuɗi, jira suke yi wutar ta tashi. Idan muka tada wutar, tunda mu muka fi yawa, wasu ne za su shigo da mummunan manufa, ko na juyin mulki, ko na raba ƙasa, ko na kawo fitina, sai su shiga cikinmu, sai su yi amfani da mu su wargaza ƙasar. Wannan ne yasa ba tsoro ba ne yasa malamai suke gudun zanga-zanga. A'a, duk inda zanga-zanga take a duniya, ba inda ta haifar da alheri. Ɗan abin da ake da shi ake rasawa. Amma a gaya wa gwamnati gaskiya, a ba shugaban ƙasa shawara, a gaya wa ƙwararru shawara, a ba 'yan kasuwa shawara, duk wanda yake da ƙwarewa ya ba da shawara. In ba a ɗauka ba, kai ka fita a wajen Allah. Amma yanzu in ana cikin wuta wutan nan, wallahi da maganganunmu da ayyukanmu da za su kawo fitina, wallahi ya kamata mu kiyaye bakunanmu.
Wai dan Allah dan Annabi, jama'a, ina da tambaya. Wai constitution ɗin Najeriya, wai da Alkur'ani ake yin shari'a ne ko kuma da constitution ɗin Turawa ake yi? Wai me yasa dan girman Allah wai at times zaka ga cewa wai malamanmu za su ringa wai danne mu, suna kifar da mu? Wannan ba daidai ba ne. Saboda me? Saboda ku kuna cikin rigar siyasa, kuna cikin rigar malinta, ana biyan ku yadda ya kamata, ba kwa cikin matsaloli, kuna ci, kuna sha, kuna sutura, kuna yin komai na duniya na rayuwarku. Amma mutane out there ya suke rayuwa? Saboda girman Allah, ba a duba yanayin yadda ake talakawa suke yin rayuwa, kuma yadda ake kashe talakawa. Saboda girman Allah, malam, malam, with due respect, muna respecting ɗinka, muna girmama ka, kuma mun san cewa kai mutum ne na gari, babban shehu malami. Amma malam, ya kamata in kana so ka fito ka gaya gwamnati gaskiya akan irin wahalhalun da bayin Allah suke sha. Wallahi da wannan wahalar da ake sha, gara a mutu har liman, gara a mutu har liman. Kuma wa yake tsoron a raba Najeriya, malam? A raba Najeriya mana, sai me? Mutane suna cikin bala'i, suna cikin masifa, suna cikin tashin hankali. Yunwa ta sa mutane a gaba. Yunwa fa bata san wani karatu ba fa, malam. Yunwa abinci take so a bata, ba ta jin wani wa'azi yunwa, malam. Mutane suna mutuwa, mutane ana kashe su, mutane yunwa tana kashe su. Malam, gara a raba Najeriya kowa ya ta kan shi ma ya fi mutunci da wannan bala'i da wannan wahalar da al'umma suke ciki. Malam, muna respecting ɗinka, ya kamata ka fito ka gaya gwamnati gaskiya irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya, malam, saboda girman Allah. Kuna ɗaya daga cikin mutanen da kuka sa 'yan Najeriya suka shiga cikin bala'i, suka shiga cikin masifa. Allah Ubangiji ya ji kan Sheikh Jafar. Allah ya sada shi da annabin rahama, Allah ya sa ya huta. Sheikh Jafar lokacin Shekarau sai da aka ɗauki mukamin gwamnati aka bashi, ya ce baya so. Wannan bawan Allah ya ce, Sheikh Pantami, idan aka baka mukamin gwamnati za a ringa cewa garbati, a mai da kai yaro. Wallahi na rantse da Allah haka ne. Duk malaman mu yawancin 'yan siyasa ne, kuma ba za su taɓa fitowa su gaya muku gaskiya ba. Sai ana kashe ku, ana cutar ku, ana zaluntar ku, ba sa magana. Sai yanzu da suka ji an ce wai mutane sun hassala, ana cewa ba alheri. To gwara a mutu har liman, kowa ma ya mutu da yin wadda ake ciki wallahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.